Wai Zainab, ni ko kin taɓa zuwa bikin da ba a gayyace ki ba?
Wa? Ni? Ai Maryam, kin gaina lahira kai ni akai. Waye gayyace ni? Waye kai ni gayyar na gayyaro? Ba da ni ba.
Ba ki zuwa, ba ki taɓa zuwa ba?
Ban taɓa zuwa ba. Ina ne na zuwa bikin da ba a gayyace ni ba?
Wato ni kawai da kuka yi maganan nan sai kuka tuna min wani abu da ya faru a unguwarmu. Irin haka ne ya faru, ita irin biki idan kin san an sa mai buri, kowa yana da burin bikin ya zo. To sai ki ga ba ma 'yan gida ba har maƙota ko wanda suke kusa da ku suna sanya burin cewa Lokacin ya zo za a yi abubuwa, saboda shi wannan bikin tun wurin sa biki an yi irin fatuttuka da yawa.
lokacin ya zo.
To ana tunanin ana jiran ranar bikin ta zo. To sai ita kuma wata yarinya aka zo ba a gayyace ta ma wurin bikin ba kwata-kwata. Sai ta zo za ta je wurin ƙauyawa Fatima, wanda ta ce kar ta je. Sai ta zanna ta ringa gama maman da Allah dan Allah ta bata ta je. Ƙarshe dai maman ta ce ta je. To sai wurin tafiya wurin ƙauyawa fatin, tun daga bakin hanya ta zo ta hau mashin, ana zazu ɗinnan da ake yi idan matasa in za a yi biki. Sai mutane na ta mata magana, irin manyan unguwa, ta bari ta sauka. Amma yarinyar nan ta ƙi ji, har tashi tsaye take yi wurin zazu ɗin nan.
Wai hawa ta mashin ɗin?
Mashin ta hau baya, wani yana gaba yana tukawa. Tun cikin unguwa ake zazu, mutane na ta mata magana ta sauka, ta ƙiya.
Wai da ita ake zazu
Da ita ake zazu ɗin, ba ita kaɗai ba, mashina da yawa, kowanne ya ɗauki budurwa. Kin san in za a yi ƙauyawa fati yanda ake yi.
Ita ma dai ta zama su.
Ta zama su. To ana tafiya za aka tafi wurin ƙauyawa fatin, kafin ma a ƙarasa, irin su kuma sojoji sun ji irin hayaniya ta yi yawa, sai suka zo wurin su duba. Suka dai fatattaki mutane haka. To a wurin shi wanda ya goyo ta a mashin, mashin ɗin sai ya ji ya fi ƙarfin shi, kawai sai ya dire ya batta.
Inna lillahi.
Shi mai tuƙawa ya dire ya batta.
Iyazu billahi.
Ita kuma wasu a wurin suna tunanin cewa kan mashin ɗin ne ya taso ya dawo mata a fuska, wasu suna tunanin kuma faɗuwa ta mashin ɗin ya taka mata wuya. A dai take a wurin A nan ta mutu.
Ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To bayan kuma irin an dawo cikin unguwa ana magana cewa ana so a kama yaron. Dattawan unguwa su suka fara magana cewa ai bayan da basu yi ba da ita. Cewa Yawwa, kar ta hau ko kuma ta sauka, amma ta kiya, ta ƙi jin magana su, dole sai da suka tafi.
Ba shi da laifi. Wa iyazu billahi. Yanzu kin ga wa gari yawa ya Maryam?
Ni sai in ga kama an ɗan yi sakaci a ciki, da duk da dai akwai tsautsayin, ba a wuce tsautsayi. To amma a matsayinta na mace, kin ga ai mun fi ganin ma maza suna irin wannan abun, ko da mota ko da mashin.
Ko mazan ma ai bai kamata ba.
Babban almuhimmu dai kin gane kawai matsalar, duk da dai akwai ajali, tunda in ajali ya yi kira ko ba ciwo sai aje, amma dai inda ta bi maganar mahaifiyarta, ko da ajalin ne, kila da ba zai zo mata ta wannan hanyar ba, za a samu kila sauƙin wani abun.
Yanzu kin ga Zainab, wannan darasi ne babba ga wurin koma waye da wanda ya gani da wanda ya aka ba labari.
Wanda ya ji Na'am.
Kin ga musamman ma wanda suka gani, a matsayin ki na mace an zo ana wannan, har ga mazan bai kamata ba, saboda riskin rayu za kun sa rayuwarku a cikin haɗari. Kin ga irin wannan shi ya karye, ita ta rasu, menene riba? Ga farin ciki ya zama baƙin ciki.
Kuma ya je ma wurin 'yan sanda ya daɗe kafin nan a samu a gama daidaitawa a fiddo shi, da dai ajali ne, Allah ya riga ya sanya za ta rasu ɗin ta haka.
Ajali ne. Ajali ne. Shi yasa ya kamata a ce mun riƙa jin maganar manyan mu, ba wai iyaye kaɗai ba. Duk babba in yi maka magana akwai wani abu da yake hangowa ne, shi yasa zai maka magana akai dan ka gyara. To Allah ya ji kanta dai, Allah ya gafarta mata. Wani labari ke gare ni makamancin haka. Akwai wani yaro ya samu tarbiyya daidai da gwargwado wurin iyayen shi, ba laifi. Iyayen ba su taba kama shi da wani irin kuskure wanda za a ce na rashin gaskiya ba haka.
Na'am.
Kwatsam wata rana sai suka aike shi da kuɗi wanda suka kai darajar 5,000. Da suka aike shi, shikenan bayan ya tafi da kuɗin zai tafi aiken, sai kuma wani abu ya ɗauke mishi hankali. Bai tafi ba. Sai da ya gama duk wani uzuri nashi ya tashi zai tafi, kuɗi suka ce ɗaukan mu inda ka ajiye mu.
Ikon Allah.
Ya duba kuɗi ba kuɗi. Ya yi duban duniya bai ga kuɗi ba, sai ya ce to kawai bari ya je ya gaya musu bai ga kuɗi ba, shikenan a ɗauki ƙaddara. Bayan ya je ya gaya musu, ya ce shi fa ya nemi kuɗi bai gani ba. Da wa Allah ya haɗa su. Sai duka, duka, duka sosai suka mishi daga uwar har uban kuma. Sai da suka mishi duka sosai har sai da bayan shi Akwai alamun duka a bayan shi. So bayan sun gama dukan shi, lokacin kwanciya bacci ya tafi ɗaki. Yana zuwa ɗaki sai ga kuɗi ya gani. Wallahi sai ga kuɗi ya gani. So kawai da ya ga wannan kuɗin sai ya ce a ran shi, ya ce kai, irin ya riƙa tunanin wai zai mayar da kuɗin nan ko ba zai mayar, ce kai, gaskiya ba zai yiwu ba, kawai sun daki kuɗin su, shi ba zai mai da kuɗi ba.
Ya ce?
Eh. Ba zai mai da
kuɗin su.
A nan suka daki kuɗin tun da ya
Sun daki kuɗin su, ba zai mai da kuɗi ba.
Gaskiya ya ci, sun daki kuɗin su.
To wai kin ma san me yayi? Kawai zuwa ya, in gaya miki, ya je ya siyo Coke mai sanyi, ta yi sanyi sosai, guda uku. Ya zo ya ba wa mahaifiyar ɗaya, ya ba wa mahaifin ɗaya, ya riƙe ɗaya. Ya ce to gashi fa abin da ya faru.
Ya gaya musu cewa?
Eh, kai tsaye ya gaya musu, ya ce to kuɗi dai na ga kuɗi jiya. To wannan lemu da na siyo muku, na siyo muku ne don kar a ce kun ji a salansa, irin kar a ce kun ji a salansan mashin, gashi kuma ku taɓa kuɗin dai da na gani jiya dai. To na ga dai da wannan duka da aka yi min shikenan, kawai na ci kuɗi. Uwa kawai sai ta hau kuka, ta yi da Coca Cola, ita ba za ta sha ba. Ita ba za ta sha ba.
To ai an taimaka mata ma, tunda dai aka kawo mata mai dan sanyi sanyi ya dan sanyaya mata ranta.
Kin ga to wannan labarin Zainab. Shi kuma kin ga iyaye wani lokacin yaro
Ba sa ma yara uzuri.
Kuma kin san dukan ai bai da wani amfani. Tunda dai ku kun riga kun san halin yaron ku, kun san irin tarbiyyar da kuka bashi. Dukan da suka yi mashi, tunda ba zai dawo da kuɗin ba, sai da Allah ya sanya cewa kuɗin suna nan sannan aka gansu. Kin ga yaro, tunda dai ba ƙaramin yaro ba ne, ba mu san shekarun yaron ba, amma za su iya duba su ga yaron shin zai ma iya kashe 5,000 ko dai tsotsayi ne ya sanya wannan kuɗin suka faɗi.
Eh, duk abin da ya kamata a bincika ne.
Kina ji Zainab, akwai abin da zaka ma kalla idan yaron ka yana yin ƙarya ne ko yana faɗa gaskiya, zaka daga wannan zaka fara bincikawa.
Bibiyar halaye kenan.
Yawwa. Ba kai tsaye yaro ya zo ya faɗa ma abu sai ka saurin ƙaryata shi. Kinga kin bashi ƙofar da zai dinga zuwa yana kawo ƙarya kenan. Amma idan misali da ya zo ya ce kuɗi sun faɗi, inda an ɗauka ƙaddara, duk da dai kin san yanayin iyayenmu haka, za a iya cewa wasa yake bisa hanya ya yada su. To amma idan ya ce kuɗi sun faɗi, bai dai cancanci duka na mutum da kila bai taɓa yi ba, za a kalli wannan yanayin ya taɓa yi ko kuma dama ɗabi'ar sace in an aike shi ya da kuɗi yake. Kisa akwai yaron da duk aikin da zaki mai sai ya zubar da kuɗi. To irin wannan kila
Wanda wasa sun yi musu yawa ba.
Sai ku yi mai uzuri ku yi.
Kuma ai wannan tarbiyyar da za su mishi, ba dole ba ne idan yaro ya yi laifi dukan ya kamata a yi. Kin san kowane yaro da kalai abubuwan da ake mashi wanda zai sanya ya hankalta tun ma suna yara. Wani kawai
ya riƙa jin tsoron
Duka ma fa ba duka ba magani ba ne ba, duka baya magani.
Akwai yaron da yake yana da tsoron kabari. To idan in dai ya laifi, maman shi sai ta ce Muhammad, saboda yanayin yadda yake ganin a cewa na ya mutu, ya ga an yi rami an sa shi ana zuwa da shi makabarta.
Kuma ya san ba zai dawo ba.
Yawwa, sai maman shi ta ce Muhammad, shi kenan kabari za a sa in Allah da ya ta kuka sai ce ya bari momi.
Kuma ba zai maimaita wannan abun ba.
Ba. Zaka kalli abin da yaron ka yake tsoro, sai ka ringa kwatanta masa abin, kana cewa in kana kwatanta mai kana ka ji tsoron kaza, in yana jin tsoro ko kare yake jin tsoro, wani zaki ga dan abu yake tsoro, wani ma teddy ne mai motsi zai dinga jin tsoron shi. In yana jin tsoro ko sai ki ce bari in ɗauko kaza, in dai abu mara kyau ne zaki ringa hana yaro da yin wannan.
Gaskiya. To kuma bayan wannan, Maryam, akwai hanyar da zaka iya hana yaro ƙarya ba tare da ka doke shi ba. Akwai yaran da sun san cewa a Islamiyya ana faɗin yadda ake sanya mutane a wuta idan suka yi laifi. Wani gaya mashi zaki mai ƙarya faɗan wuta ne, wannan wutar da ya ji ba zai ƙara ƙaryar ba, saboda kin riga kin tado taso mai da wannan orientation ɗin tun yana ɗan ƙarami cewa idan mutum ya ƙarya za a sa shi wuta, to ba zai yi ƙarya ba. Kin san cewa haka yaron ki yake, da ya zo ya faɗa miki magana kin san gaskiya ce kawai.
To kin ga kamar yanzu abin da ya shafi al'amarin yara, ya kamata iyaye su ringa sa ido sosai sosai. Kin ga kamar ni ta ɓangare na, in muna da yara yan biyu, to kin san abubuwa idan yara suna yi ba a cika mai da hankali. Za ki iya ganin yaro yana wani abu ma ki ɗauka kamar irin shiriri ta ce, da yake akwai ɗabi'un da idan yamma ta yi suna matsa muryar su ba ta hita, sai ki ji mutum zai magana yana yin ta Hassan, irin wannan ɗabi'a kowa ya san su da ita. To shi ma idan za su yi kallo sai ya tafi gaban TV, sai ya kura TV ido, sai ya ringa haka, ya ta nuke idanuwa. Gashi dai masha Allahu da idanuwa, amma sai ki ga da ya zo gaban TV ko waya ko wani abu yana, sai ki ga yana taka Da tun in ana zaune sai ki ji wani ya ce, "Wai kai Hussein, baka buɗe idon ka," irin wani abubuwan.
Kuna tunanin kila yana sane yake yi.
To ashe idan ya je makaranta ma haka yake yi. In aka yi rubutu sai anti take complain baya kwafan note. Ya aka yi Hussein baya note, baya
Dama kin san wani lokaci ai malaman makaranta ke fara fahimtar halin da yaro
sai take dan tun da za ta dan dake shi hukunci, ba kai note ba, sai a sa shi kneel down haka. To sai ta fahimta, ita ta fahimta, ta fahimta, ban sani ba. Sai ta zo ta yi mai kwalilar rubutu, sai ta ce sai ta ga lafiya lau yana yi. Sai ta tura wannan irin complain haka irin na iyaye, tana so ta yi magana da iyayen shi.
In an mishi kenan, an mishi, in aka mishi manyan rubutu ne yake gani, amma ƙanana baya gani.
Yawa, irin haka. To ita kuma tibin dole sai ya yawa idanuwan nan mutsi mutsi sannan zai kalle ta, saboda kin ga haske yana reflecting ido. To da ta zo sai aka ji, sai ta ce kamar yana da ɗan matsalar ido, mu ba ganin shi haka ko mu ɗan bincika, kila
akwai matsala.
To dama ni bana mantawa, ko ya zo zai yi homework za ki ga yana ta muci muci da idanu, amma na ɗauka ɗabi'a ce kawai.
Ɗauka kawai shiriri ta ce irin ta yaro.
Ɗabi'a ce. To da aka ɗauke shi aka yi shi asibiti, sai suka ce ai yana da irin matsalar long sight ne. Wannan nesa.
Gani daga
gani daga nesa ba.
Sai dai ya ringa ganin haka short haka zai riƙa gani, irin in abu yana kusa zai gani, amma in ya nisa zai gan shi, ba zai tantance miki me ba. Gaban mu aka rubuta mai ABCD mutsi mutsi, ya dinga haka yana tai. Sai aka dawo sai aka goge, sai aka rubuta manya manya, sai ya ringa, sai ya ce to yana da matsalar ganin nesa, amma in abu yana kusa zai gan shi. Sai nan take aka yi mai irin abin da za a yi mai, sai aka ba shi gilas. To abin da bai yi irin yadda ake so ba, still dai da gilas din zai ringa wannan abubuwan da sai aka ɗauke shi aka yi shi Kano babban asibiti na ido. Sai suka yi mai gwaje-gwaje, sai suka ce ai asalin ma ya samo asali ne abin da jaundice ɗin da yara suke na yarinta, ba wai abin zai iya
zama wai ake cewa da jarirai ke yi.
Faran masassara.
Abun idan aka ba a hankali ba zai ɗore ba, za a iya samun amma idan aka ƙyale shi aka zai iya
Kamar in an yi treatment din shi da wuri, komai zai yi daidai.
Iya ce, amma idan aka bar shi tun da yaro ne, abin zai iya tafiya da shi haka har girma, sai ya zama na bai da wani abu, sai dole ya amfani da glass. Sai aka ce amma yanzu za a ringa yi mai, za a yi mai glass, kuma za a yi mai wankin ido, za a yi mai kaza kaza. In dai aka yi mai wani abubuwa, time din bai wuce 6 months ya daina amfani da glass. Ana zo aka mai gilas, lafiya lau zai kalle miki abu ya kar ya rubuta ya mene, amma kuma kunya fita yake da gilas saboda ana gane shi ne Husaini.
Ok, eh, haka ne, kuma su yan biyu inda suke ba su so a gane.
Ai ba a gane sa, amma shi saboda yana da gilas Sai ya zo ya cire ya tafi ya ta muci muci da idanu waje.
saboda wannan gilas din.
To sai mama ta ce ba za ka sa ba, sai ya ce in ya fita ai ana cewa Hussein. Shikenan sai kaka ta ce to kai ma sai a kama gilas. Sai aka je aka samu gilas irin nashi, amma ba medicated ba. Sai aka sai saka abin su rangada ya saba da sa gilas.
An yi maganin
Kin ga dama anan abin da ya kamata iyaye su ringa lura yaran su tun farko, irin ƙananan ƙananan ciwukan nan. Dama kin ga iyaye ya kamata su fara fahimtar cewa abu na damin yaro. Kin san idan a wani wurin ne ba za su fahimci cewa matsala gare shi ba. Da ya zo ya zauna gaban tibin nan zai yi kallo, za a ce ka tashi, wani zai wani ma wuri za a doke shi, wani zai lura cewa ai duk in aka zo zai zo gaban TV, to da ya zo zai ce Eh, tashi daga nan, ba za a bar shi ya zauna nan wurin ba.
tunanin zai yi ɓanna.
Kin ga ai irin wannan matsala ce.
Eh, kuma iyaye su ne matakin farko na kula, tunda ka haifi yaron ka, kai ka haife shi, ya kamata a ce ka kula komai nashi, ka kula sosai ya yake tafiyar da rayuwar shi, ya yake yin rayuwar shi ta yau da gobe. Daga nan zaka iya fuskantar a yaron ka fa yana da wata matsala wanda ya kamata a ce kun ɗauki mataki tun abin bai yi irin Bai yi nisa ba, yanda za a iya samun sauƙin matsalar.
Nisa ba.
Saɓani kin ga yanzu ita ai an samu sauƙi da wuri.
Eh, ai kin ga wasu
Wasu zaki gani matsalar ta tafi ta tafi har sai yaro ga ya kai ga maganin ma ba za a iya yin wani abu a kai, ko da an yi maganin ba zai yi tasiri ba. To kin ga nan ai wa gari ya waya.
Ko ba ma a ɓangaren ido ba, wasu matsalolin gare su wanda idan ba a farga aka fahimta da wuri ba, sai ya riga ya zama na wani abu. Gaskiya dama iyaye dole sai sun ƙara lura da kula kan Yaran su tun suna 'yan ƙanana, saboda wasu ciwuwukan ba wai dole sai a ido ba, wani abun tun daga farko ba a fara lura ba. Kin ga shi wannan Allah ya sa an lura da wuri har ma an ɗauki matakin da ya kamata. Ila inda ba a lura cewa ciwon idon gare shi ba tun yana ƙarami, in ya girma zai iya haifar mashi da wata babban matsala wadda kafin a iya magance ta sai an sha wahala.
Ƙarshe kuma zai iya zuwa kila ya zama ya rasa ganin shi baki ɗaya.
Dama haka suka
To kin ganin an samu matsala. So iyaye sai suna yi suna kula da yaran su tun suna ƙanana, me yaro yake ciki, ya yake rayuwar shi,
ya shi tashi ma faran masassara kin ga
Yawa, kuma yara da yawa, yara da yawa.
To kin ga ana faɗa ba ma ai mamaki ba da aka ce ita ta taɓa masa ido.
Yara da yawa tun daga faran masassaran nan da ake magana, su kyanda, sukan sakan wa yaro wasu cututtuka wanda in ba a kula da wuri ba, to abin zai iya zama, zai iya yin ƙarfin da ba za a iya tare shi ba. To amma in aka kula daga wannan ciwuka ne dama matsaloli, tun daga matsalar shanyewar jiki ko matsalar ido ko matsalar fata, tun daga irin wani yawa, kin ga kyanda tana sakin ciwon kunne. So in ba a kula ba da wuri, so yaro zai iya rasa ji ko gani ba tare da an ankara ba.
Haka ne. To kin ga nan dole ne uwaye su ringa sa kula akan yaransu, saboda wasu abubuwan idan suna faruwa sai ma ka rasa yadda ake suna faruwa, musamman ma uwa, saboda ita ce makarantar farko da yaro yake fara shiga kafin ya je makaranta.
Gaskiya ne Zainab. Kin ga lokaci ya tafi. Surutanku ya hana ni in yi aiki na, duk da dai surutan masu amfani ne.
To ni ma ina da abin yi. Ga mai delivery ne yana kira na, Asumi Kicin ce ta aiko mana da abinci.
Ki ce za mu ci daɗi. Ko da yake daman kuwa iyayen ci ne. Ci ci.
A'a.
Kin koyi halin zai.
To idan mutum bai ci ba, ya za a iya samu ƙarfin yin aiki?
Eh, kuma haka ne fa.
Wannan abu.
To bari in tashi, kake take banni jira ni.
Yau wato ni dai an kawo abinci ina nan. A kira ni in za a ci.